Barka da lafiya kalau. Yaya aikin?
Alhamdulillah, zauna mu kujera.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kana jin labarin wani
Wallahi a FM nake saurare.
Ya yi daidai. To wurinka na zo.
Na'am.
Wato abin da ya faru, na je can wajen Alhaji Gida.
Na'am.
To shine ya turo ni nan wurinka.
Eh.
Mu tsofaffin kwastomomi ne na wannan kamfani. Ko ba gaskiya ba?
Na'am.
Har kamar nan da mu ake ta yi. To shine yake gayan cewa yanzu akwai sabon manaja wanda ya shi ke gudanar da harkokin komai da komai, ya tsame hannuwansa. To shine na zo gaisuwa kuma an gabatar da kaina don saboda a ci gaba da harkoki kamar yadda suke, don kai baka sani ba.
Ah.
To shine na zo in sanar da kai wannan harkoki duk da ake yi ba fasawa za a yi ba. Yawwa, yadda alhajin yake ban wannan mai, to hakan za a ci gaba da bani ɗin dai sai abu da ake.
To. Ina da labarinka. Kuma Alhaji ya mun bayani kana daga cikin tsofaffin kwastomomi na wannan kamfani ɗin.
Kwarai, tun ana yi da ƙwarori har suka janye.
Kuma ban san ka ba dai a fuska, amma dama na duba a cikin fayil ɗinka na ga hotonka.
Haka.
So kai ne Alhaji Ɗan Asabe ko?
Ni ne Alhaji Ɗan Asabe.
To Alhaji Ɗan Asabe, ni sabo ne na manaja a wurin nan.
Haka yake.
Kuma duk da Alhaji ya gaya min cewa kana daga cikin tsofaffin mutanen da ake hulɗa da su waɗanda za a ci gaba da ba su kaya.
Ya shige wai.
To amma ni a tsari na, domin wannan wata amana ce wacce aka danƙa mun a yanzu, wanda dole duk wata hanya da zan bi domin na ga na tseratar da ita daga halin ha'ula'i, to dole zan bi. Na yi bincike cewa kamfanin nan yana bin mutane kuɗi da yawa. Kuma da na bincika sai na gano kai Alhaji Ɗan Asabe kai ka fi kowa yawan bashi. To me zai hana kai ƙoƙari at least ka biya 80% na abin da ake binka daga nan zuwa ƙarshen watan nan? In ya so tun da dama kai an san ka ba wani ɓoye ba ne, sai ka zo a cigaba da hulɗa da kai.
To hanzari ba gudu ba. Da a fara ɗin da ni da kai, tun da ka ji kai sabo ne, ko ba gaskiya ba? Na ji duk abin da ka ce wancan, sai mai magana da Alhaji. Na wajen naka ka sanya ido ka ga abin da za a yi.
A'a, ka gane, ka fahimci wani abu, yanzu ba ruwan Alhaji da wani abu da ke tafiya a kamfanin nan.
Eh.
Ka fahimci ni?
To.
A'a, shi Alhaji sai dai a gaya mishi kaza. Saboda haka wannan kuɗi ai ba Alhaji ba ne ba kai da su. Kai da shi ko kuɗi ba ka zunzurutu. Ina tsammanin zuwa kai ka karɓi kaya ko? Saboda haka wannan kaya kamfani ce ta baka. Ba Alhaji ba ne ba shi Alhaji ya sa hannu kawai ka karɓi kaya. To yanzu kamfani tana so ka dawo mata da wayannan abin da take bin ka sannan ta baka sabo in kana buƙata.
Kenan ba zan samu ba yanzu. Mu ci gaba da harkar nan, ko ba gaskiya ba, ba zan samu wasu kayan ba kenan yanzu. Ba da zan koma. Eh, zan koma.
Mutane kun yi da kaya sai ka ce kayan ubanku.
Ya mana.
Shi wannan ɗan dagajin ma bai gama ba ne? Mahmud!
Abdul!
Me kake ɗan tsinkiya?
Sannu.
Uwa. Wani labari wai shi kamar zaman ɗan sarkin shi zaman. Wai kai ne dan Allah?
Yani kai zan tambaya. Allah da iko ne yake.
Ya gidan?
Gida lafiya nan wallahi.
Ya su baba?
Lafiya lau Abdul.
Na mutuniyar?
Tana nan.
Tana nan.
Wallahi tana nan. Na taɓa ka kwa, ni tsoro nake na taɓa.
Eh, saboda ni yanzu na bar Na bar sahun mutane.
A'a, yanzu ai ka zama abun tsoro.
Na shiga cikin ifritai. Mu gode wa Allah.
Alhamdulillah, shine abun godiya.
Kuma Allah shine abun godiya. Kuma wanda ya gode wa Allah, Allah zai ƙara mishi.
Wallahi haka ne.
Wato abin da yake faruwa yanzu ba wani abu ne ya kawo ni, abu biyu ne ko uku ya kawo ni.
Allah sa lafiya.
Na zo in tafi da Umma da kuma Baba birni.
Allah sarki.
Kamfanin da nake aiki ko kuma ƙarƙashin inda nake aiki na neman maka aiki.
Allah sarki. Ni?
Ina zuwa.
Wa gama mu da a birni?
So kaga takardar da application da na rubuta.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Amma abin da ya sa ban bayar ba saboda ban sani ba ko kana da sha'awar yin haka. Kati na in yi so da address ina complimentary ina ne.
Daga na ba da shi a garin birnin kawai sai wurinka.
In dai ka amfani da abin da yake direction da ke cikin wannan katin, zaka ja office ɗin mu.
In dai na shiga.
To amma ka san ba za ka tafi a wannan zani ba zanin ba. Na tuma da sutura wanda za ka canza.
Ai dan Allah ka bari ba. Ai wanda ya kasa ka shere daɗi.
Wannan ka canza. Wannan kuma karɓi. Yanzu ka san abin da ya rage mu? Ya za in ga Nafisa? Wannan shine kuma babban abin da ya rage mu.
Tana nan.
Tana nan?
Sannan ma da muka umma ta zo rijiya ta ɗauko ruwa, sai muka haɗu da ita, mun yi maganan ma.
Ummata ko ummata?
Umma ne.
Ta ma Yanzu kai kai ne sun gida, dan Allah ka zo mu sayin da zan yi.
Ta ce ya ina kewaya can wurin, na ce mata To shikenan. Kai ma ka cinye mata kurwa kawai gidan ka zo ya tambaye ka.
Arziki ikon Allah.
Oh.
Auren layi, la ilaha illallah Muhammadu. Auren layi. La ilaha, daga ina?
Nafisa.
Anya anya kuwa kai ne? La ilaha illallah, fito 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 auren layi.
Nafisa.
Ta ki buɗewa Abdullahi, ta ki buɗe.
Ina zuwa. La ilaha illallah.
Dakata man, dakata man.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kasa ne wallahi.
Ya ya.
Sami sami.
Anya. Abdullahi manya, daga ina?
Nafisa.
Eh.
Me ke yi? Ruwa ke ja?
Wallahi ruwa nake ɗiba. Kai auren layi, anya kuwa?
Ina gyara ma ɗan zuciya abin da sai na gan shi.
Ko? La ilaha illallah.
Ina.
Ina zuwa.
Auren layi.
Zagaye wannan wuri.
Ni ko ita.
Aha, ke tsaya.
La ilaha illallah. Kada ga auren layi.
Zama daga nan wuri.
La ilaha illallah. Ye?
Kin ga wannan?
Bara mu ji.
Kin ga? Wannan kayan baba ne.
Dan Allah.
Allah.
La. Ka gani?
Na gani, ni ma haka aka kawo. Sarki.
Yo Allah na iye.
Wannan kuma naki ne.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Yana sai kwalle a ƙauye.
Sun yi kaɗan ko?
Abdullah, irin wannan kaya haka. La ilaha illallah.
Irin wannan yadin ne ban balasta.
Kin ga?
Ne.
Wannan ya kuma
Sana sana. Wai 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 kai kai kai.
Ba su da yawa, a kowane zan kawo miki in kwana biyu.
Din nawa ne?
Kin ga wannan Wannan ki ba baba.
Ni ma kai kamun.
Wannan kuma sai ki ba babu guda ɗaya, sai kuma sai ki ajiye guda ɗaya, ɗaya sai ki je gyara ko wanda ba ɗinka ba kayan.
La ilaha illallah. An yi Samun su anan, samun su anan, samun su anan.
Sai takalma da ɗan kunnaye.
Samun su anan, la ilaha. An gode, an gode. Wallahi.
Yanzu kin ga wa'annan kika je kika yi wanka sai ki sa su.
Kai, ba yanzu ba.
Kin ga
Sai ran biki a garin nan.
A'a.
Wala a kai.
Ranar kasuwar Kalafa.
A ranar zan sa su.
Yawwa.
Wallahi tallahi.
Kai so. Yanzu kin ga in kin je kin amma kafa ki ga umma sai bayan na bar garin nan.
Allah.
Allah kake ga mata na zo.
To ban isa ba za ka sani a baya ba mu tafi.
Ai na baya.
Kawai in tafi a nan ko?
Kin ga ki kwantar da hankalinki, wannan sai na sai miki irin sama in Allah ya yarda.
Allah.
Allah.
La ilaha illallah. To ɗana ne.
A'a, to amma ke ka ka dai kai kayan gida tukunna ko?
Ɗana ne da Allah. Ɗana ni, ɗana ni.
Me ma Abdul, Allah ya hore me ku.
A riƙe mun nan Mahmud.
Ye ba mu Kano. Wai Allah. Wai. Wai.
Sai da gaya miki.
Ki zo a ɗana kin mana, ai ba ɗana.
Wallahi na haƙura.
Ba ma fara ba.
Na haƙura.
Yanzu dai kai kayan gida.
Na ba zan shiga ma, ni na fasa. Wallahi na haƙura. Na haƙura.
Tsoro nake ji kuma.
Miƙo min, wallahi na haƙura. Miƙo min.
Baba za ta ga tsalle.
Yawwa.
Tulun ruwan.
A'a, bashi a turuwa ɗauka. Ta ya zami?
Je ki ga kayan ki dawo.
Kawai dai mu sallama.
Na baka tafi da ni Kano ta Allah. Tafiya ta kai.
Kin gane Nafisa, kar ki damu, kin ga Mahmud zai je.
Ni zan tafi ba.
Yawwa.
To mu tafi tare mana.
A'a, ki bari, ai zan dawo mu tafi da ke na gaya miki. Duk abin da ranki yake so ki gaya mishi. Kin gane ko wani sako ne ko me yake damu ki a rayuwarki. Nafisa, kin ji ko? Ki gaya mishi, shi kuma yazo zai gaya mu.
To amma
Sannan kuma ni ma zan dinga zuwa akai akai.
To amma daga baya za mu tafi ko?
Eh, na gaya miki har irin wannan zan sai miki in Allah ya yarda.
Na haƙura. Na haƙura wallahi.
Mahmud.
Na? To bari yanzu ai gida zan koma ko?
Eh, zo mu je.
Sai ka da su baba.
Eh.
To.
Kin san zan tafi da su Umma fa.
Allah.
Allah kuwa. Ai da haka nake gaya miki ma za ki ji daɗin zama a can.
Ye? Kai. Ye?
Ki kula ba, kula fa ki zubar da kuɗin nan.
Sai mun dawo.
Na za ka?
Birni.
Kula fa, kula fa, dan Allah kula ki koma.
Kaga irin ta ko? Kuma awaki su zo su yi miki barin ƙwariya, ki zo kina cewa awaki sun yi miki ta'adi.
Me aka yi?
Kin shinye ƙoƙore.
Ayya, zan tashin jan ɗauki wani abin arziki ne ya baibaye mu. Ai shigo ka gani.
Menene haka?
Tsaya dai tukunna ka gani, zauna mana. Kaga wannan. Wannan kwa kaga duk fa nawa ne, wannan kuma naka ne.
Ai sai cewa kike wannan duna ki ne, wannan nawa ne. Na me?
Yaron nan ne ya kawo.
Ɗan gidan mai shanu ko?
A'a, ba shi ba. Ɗan gidan Mariya.
Eh.
Ai har da kuɗi suna ɗaki.
Nawa?
Ina jin kuɗin nan fa za ta kai jaka 20.
To ai na ganta ku ta shigo gida na hango ta. Ina ta yi to?
A'a, ai baka gana ta ba ma. Ya ta ɗauka ta tafi nuna a ƙawaye cikin gari.
To.
Eh.
Kin ga. Ni ba a irin wannan da ni. Wannan yaro ba mu san ta kan yanda wannan yaro mun san asalinsa, an san wanda waye wasu waye suka haife shi. An san uwarsa amma ba a san waye uban ba. Ba zan yarda na ba 'yata wanda ba a san usulinsa ba.
Malam, bakin ciki za ka yi min da wannan kayan kuma?
Yarinya ba za mu ba shi ba. Amma kaya ina so.
An yi wani bako.
Wa kenan fa?
Alhaji Ɗani.
Ka ce shigo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sanda zuwa.
Yawwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
To madalla. Abin da ya kawo ni. Abin nan da mahaifinki yake mun na taimakawa dangane da wannan harka ta man fetur. To shi ne ɗin dai na biyo tunda ke ce a wajen ba wani tantama. Nake neman nima a dai dafa min.
To Alhaji ɗan Asabe.
Na'am.
A gaskiya mun rufe ba da mai bashi saboda basussukan da suke wuce can baya har sai an maido da su. Sannan za mu kuma ba da wani.
To amma
Dakata. Karanta wannan takardar. Mun riga mun soke har sai an biya wannan basussukan can.
To amma wannan ai ba ma sa hannun ciyaman ba ne.
Ƙwarai ba sa hannun sa ba ne, amma sa hannun manajan shi ne Abdullahi, wanda yanzu shine manajan darakta a wannan kamfani.
Wato ba na ki ba. Abinda nan da ake cewa a cikin ido ake tsawuriya. Ni ya kamata a duba abin da yake tare da ni da mahaifin nan naki.
Kin ga na san kamfani ba na mutum ɗaya ba ne ba, kuma ƙa'ida ƙa'ida ce. Amma dan ni wannan riga arzikinki ce nake so in shiga ni da ke.
Alhaji na haƙuri. Abbanmu ya riga ya samu hannunsa daga wannan kamfani, ya ɗora manajan Abdullahi kamar magana da muka ci baya.
Yanzu taimako in na yadda an rufe din, amma ni ki dan buɗe dan Muhammadu Rasul dan ka ba kaɗan.
Dan Allah ka daina haɗa ni da magiya, ya isa. Ba zan iya ba. Ba zan iya ba, zan samu lokaci ne.
Da babu gara ba daɗi, ku caka ta tsarki da kunu ko ɗan kaɗan ki bani.
Zancen kake so an ce da tsuntsu ya sunanka ko kuma an ce da gwaro ina ne ya da. Da Allah ka tashi bar da lokacin wani magana aiki ne.
Shi ke sai an jima.
Sauka lafiya.
Kamar ka a zuciya.
Kin zamo tauraruwa, zo ki haskaka rayuwa ya cikin duk.
Iye na'am.
Garwashin sado da shi ya zubo wani burbushi.
Barbashin so armashi shi yake sa a rashi ya Suleiman.
Na'am iye.
Menene matsayin cases ɗin da ake na baya kafin zuwan wannan shari'a a wannan jiha?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To gaba ɗaya akan ku. Ke kuma fa?
Balilan tudu e lugwai gwai lugwai. Bala jarumi e lugwai gwai lugwai gwai gwai. Numfashi na saka yakan ɗan tsaya, in har na ganka sautin kiɗan jiniya. Na je ni a cikin ƙwaƙwalwa niya, ni dai na yaba wa halinka ba wai a lailai.
Allah ya halicce mu gaba ɗaya, sai ya halicci zalunci, sai ce ya haramta shi a tsakaninmu. Mu ma bai yarda ni ba, kuma shi ma Ubangiji ba zai mana zalunci ba.
Yadda za a yi dole mu haɗa kasuwancinmu.
Za ta buɗe, za ta yayyafa, za ta barbaɗa.
Wayyo Allah, wannan daɗi da yawa yake.
Ni da ke Allah ya isa ban yafe miki ba duniya da lahira.
Kuma kar ku manta mu fa 'yan garin nan ne. A garin nan aka haife mu, a garin nan muka girma, ba wanda zai nuna mana wani abu a garin nan.
Kar ka manta, tun muna 'yan yara mahaifinmu suka mutu da mahaifiyarmu da babanmu. Tun a lokacin nake riƙe da kai. Ni ne cinka, ni ne shanka, ni ne wurin kwananka, ni ne suturanka. Karatun ma da kai ni na rinka biya maka kuɗin makaranta, amma da wannan za ka saka mu.
Mun shilla, mun shilla, mun shilla, mun shilla, Aliyu masoya.
Mushilla, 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 alilo, soyayya.
Ba fa nake ji fa yalla bai ko ku sake ni in tafi gida. Aikinka kenan, wannan aikinsa kenan, shut up.
Ko baka sani ba.
Ban ga mana gaskiya ba.
Me ke faruwa? Ina so a kawo Nabila da Hafsa. Ko yaya in garin nan zai haɗu, ku haɗu duniya da lahira, abu ta ƙaho yau.
Inspector, wani aikin banza ne, aikin wofi.
An yara iye dama dama zance mai fasali shi ake a tsira.
Ai yara iye dama dama zance mai fasali shi ake asira.
Zane ki da shi nake ta rufa, burina da ke ki zama ƙarfafa, gwiwa ta raina ki ɗan sarrafa, ki ɗan sarrafa, ki ɗan sarrafa.
Kayo tambaya gurin masana, sanin mu yana haɗe ko'ina, amma sai ka ɗan tsaya tukuna, tsaya tukuna, tsaya tukuna.
Kai ne, kai ka sani, ni ma na sani, Allah yana bayan mai gaskiya, kuma kai ba ka isa ba.
Zaharaddin, ka faɗi gaskiyar ka.
Abin da nake so da kai. Motar nan tawa idan ba ta ubanka bace, ba ta uwarka bace, a jiya makulli na. Kungurma gardiya algunguma.
Domin kwakin riƙe launi, don Allah ni kirke ni na so da ƙauna riba.
Wayo masoyin raina riƙe gudan ya sana in ka so ni da amana da ni da kai ba gaba.
Allah da muke roƙo, ga mu mun riƙe koko, mu mun samu ɗan koko, ƙauna da ke ba gaba.
Kuna ta masoyina da ni da kai ba gaba.
Amarya ba ta laifi.
Zaharaddin, kai ka sa ni a wannan halin. Da baka jefa ni ba da bayan da za a na tsinci kaina a haka.
Ai Nafisa, abin da nake son ki gane, komai muƙaddari ne daga
Naira miliyan 7 lakadan ba ajalan ba, ba ni su yanzu.
Har abada ba za mu yi hankali ba.
‘Ya'yan mata ku yi hattara, domin ku guje ta yaudara, domin ku an yi min na ji babu daɗi. Ya Nura ina kira ka je, ƙaunar ka nake ta yi ka je, ka nemi jinatin a duniya zuwa can. Ruwa, ruwa na so ka kurɓa, don ka ji kaina ka bani so da ƙauna.
Ruwa, ruwa ko za na kurɓa, don ki ji daɗi cikin ka zuciyarki. Ruwa, ruwa ko za na kurɓa, don ki ji daɗi cikin ka zuciyarki. Kun yi ƙauna kun riƙe juna ku ne, sai ku zauna don ku tafi munafuki.
Daga na ɗauko ki contract na biya ki kuɗin ki kuma shine ki kuma damun yanzu.
Ba lokacin kai ne ka ɗauko ni, yanzu kuma ni na kawo kai.
Zuba baby. Kai kai.
Ki dalla gafara ta gida.
Kai!
Wallahi daman kai nake ne.
Jirgin ƙauna ne kar ka shige ka tsaya zan bi ka.
Tashi ya dawo ki ɗan haƙuri ki jira ƴar